Bambancin da mutane suka kasa ganewa tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Dauda Kahutu Rarara shine Naziru Sarkin Waƙa ɗan birni ne wanda aka haife shi a unguwar Gwammaja. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara mutumin karkara ne wanda aka haife shi a garin Kahutu. A bayyane take cewar duk wani wanda yake ɗan birni ba shi da abin tutiya illa riga, mota, gida. Saɓanin mutumin da yake zaune a karkara, shi mutumin karkara kullum burinsa ya ga ya kyautata mutumin da yake tare da shi. Mutumin karkara idan yau ya zama cewar kai ne babba a gidanku ko kuma kai ne babba a family ɗinku, in kun kai mutum miliyan 1, in dai mutumin karkara ne, burinsa ya zama cewar duk hidimar mutum ɗaya daga cikin mutum miliyan 1 nan idan ta tashi, shine kan gaba wajen ba da gudunmawa. Wannan dalilin ne yasa Dauda Kahutu Rarara dukkan mutanen da suke tare da shi yake ɗaukarsa a matsayin family ɗinsa, yake ɗaukarsa a matsayin wa'innan mutanen 'yan gandu ne, 'yan cikin gida ne, 'yan gandu ne. Wanda bai san abin da ake nufi da 'yan gandu ba, ya je yankin Zaria ko yankin nan Katsina Kahutun ko yankin Kano ɓangaren Rogo, Ƙaraye, su Gwarzo. Idan mutum ya aure ko kuma idan yaro ya taso a cikin gida ya fara girma, mahaifinsa ne zai mai aure kuma ya riƙe shi a cikin gandu har tsawon lokacin da ake ganin cewa zai iya riƙe wannan matar, sannan a saka masa a fidda shi da gandu. Idan kuma mahaifinsa ya rasu, to babban yayansu shine zai ɗauki wannan ɗawainiyar. Wannan ɗabi'ar ce ta sa Dauda Kahutu Rarara ya taso ya ga iyaye da kakanni suna yin wannan zumuncin a family ɗinsu ko kuma a garinsu ko kuma a garuruwansu. Shine dalilin da ya sa yanzu ya ɗauki ko kuma ya ɗauki gabarar aurar da duk waɗanda suke tare da shi a matsayin yaransa. Ƙofa a buɗe take. Dauda Kahutu Rarara a jiya ya sanar da yaransa cewar Allah ya sa auren da zai na nan gaba ba na mutum takwas bane. Kar ku manta fa, duk abin da ko ga an yi auren nan, Dauda Kahutu Rarara ne. Yawa duk abin da uba yake wa yarsa haka yi wa yaran. Duk abin da uba yake wa ɗansa da gida da lefe da duk abin da za a yi, haka yi wa ɓangaren mazan. Mutum takwas haka ya aurar da su. Ku duba capacity da ya gina musu jiya. Iya wannan gurin taron kawai da ya yi, ya nuna wa dangin su cewar su ma 'ya'ya ne masu daraja, masu gata. Akalla ba a ƙasar ba, in maganar motar Nazir Sarkin Waƙa ake, to wannan iya abin da aka shi a wannan bikin kaɗai zai sai motar Nazir Sarkin Waƙa. Abin mamakin ma shine Dauda Kahutu Rarara ya yi albishir ga yaransa cewar duk wacce ta aure ya yadda za a ci gaba da biyan ta kamar yadda ake biyan ta a baya, duk abin da suka je suka samu. Ku sani, Dauda Kahutu Rarara fa, saboda tsabar ɗabi'ar dattako da jin cewar shi mutumin karkara ne, saboda shi mutumin karkara ya yadda idan ya samu ₦10,000 ya ƙarar da ita gaba ɗaya shi da ɗan uwansa, saɓanin mutumin birni, daga shishe shishe matarsa sai iyalansa. To don haka a bayyane take cewar idan kuka ce za ku ci gaba da haɗa Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, wallahi za ku ta abin kunya. Ku je ku bincika ku ji, ai akwai Musbahu M Ahmad, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ina zargin da shi da Naziru Sarkin Waƙa. Ku duba ga irin wahalar da yake sha, a ƙafa yake yawo. Ku duba rigar jikinsa. Ɗan ƙaramin yaron Dauda Kahutu Rarara ya fi Musbahu M Ahmad yayin Naziru Sarkin Waƙa yin rayuwa mai kyau, yin rayuwa a cikin 'yanci, yin rayuwa a bayyane cewar wannan ingantaccen rayuwa yake. Don haka su mutanen karkara karamci suka gada. Mutanen karkara sun gaji yi wa 'yan uwansu hidima, sun gaji zumunci, saɓanin mutanen birni wannan daga su sai su. Wannan bidiyon na ba yana nufin ina son ci zarafin mutanen birni bane, a'a. Wannan ita ce gaskiya ƙwaya ɗaya da ka sani na sani. Ba buƙatar a gaya ma cewar mutumin birni daga shi sai shi sai matarsa ya sani. Shi ko mutumin karkara zai iya rungumar ƙauye ma gaba ɗaya, zai iya rungumar garinsu gaba ɗaya, kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya rungumi Kahutu yake nuna ta idan duniya. Wannan shine Allah.